Ga wani Bijimin malami.
bijimin malami. Maɗatai da kansa ba.
Sheikh Maɗatai, fuskar ka ba ɓoyayya bace ba ai.
To, na'am.
Ko ba ta ɓuya ba. Kawai dai da ya ce abin naku ne ko malamai masu wa'azi, me za ka ce wa kanka?
To, ni kaina.
In aka ce me ko in ce me kake ji a ranka a yanzu haka bayan kammala wannan babbar ibada wanda ke jigo mafi girma a aikin hajji?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. To, alhamdulillah, tambayar da aka yi cewar me nake ji, wannan ai abin a fili yake. Duk mutumin da Allah ya masa baiwa ya zo wannan ƙasa mai albarka, ya je ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya taho kuma kai tsaye Makka, daga nan wato ya fara ayyuka na aikin haji har aka zo ranar Arfa, to ai wato duk wata bahaja da wani farin ciki za ka same shi a tare da shi. Babu shakka, alhamdulillah, ma'abuta tsayuwa a wannan guri duka muna cikin farin ciki a yau. Kuma alhamdulillahi, kamar yadda wato abin ke bayyana, shi wannan shekara aikin hajjin da aka yi, ana yi duk shekara ana zuwa, to amma dai wannan shekarar na musamman ne.
Me ya mai da shi na musamman?
Abin da ya sa ya zama na musamman shine a da yawa za mu ji waɗanda suke zuwa akai-akai, domin ni yanzu a shekara ta 21 rabona da aikin haji tun 2004, yau gashi 2025. So haka akwai wasu abubuwa da za ga baƙi ne wanda baka san su ba, musamman hatta waɗannan gurare da can a wancan lokacin ba gini ne irin wannan ba. Yauwa, rumfa ce ƙwarai da gaske, kuma za ka ga akan ƙasa ake zaune da sauransu. So amma yanzu alhamdulillah ga abubuwa nan sun fito fili. To daga cikin irin abubuwan da shi yasa za mu ce wannan aikin hajji da aka yi na wannan shekara ya bambanta da sauran, abu na farko dai wanda shine mafi fitowa fili shine yawaitar masu faɗakarwa, malamai da aka yawaita a cikin tafiyar, yadda za zamanto babu wani wanda zai buƙaci wani abu bai ga malami a gefensa ba, damansa ko hagunsa, ya yi tambaya a kai. Sannan abu na biyu, an ba wa shi jagoran da ya jagoranci wannan na hakun ɗin, wato an ba wanda ya dace, domin ko shakka babu al'amura na addini a ba masu addini. To wannan shine abin da kamar yadda muka sani dan manzo Allah ya faɗa ko idza wusila al-amru ila ghairi ahlihi fantadhir sa'a. Duk lokacin da aka ce yau an ɗauki wani al'amari an miƙa shi zuwa ga wanda ba ahalinsa ba, to a jiran kiyama ta to kai tsaye. Akwai malamin mu da yake karanta mana wannan karatu, wannan hadisi da muka zo sai yake mana sharhi a gurin, sai ce to kaga yanzu da zaka auna, ka je local government, ka je wajen yan majalisu, ka je wajen yan kaza, ka je wajen yan kaza, ka tafi guri kaza, ka ɗauko masa Ahalari da Ashmawi, ka ce a fassara ma, sai ga an sha wahala. To kuma wannan su kuma su suke jagoranta al'umma. Kaga ashe wanda zai zama jagora kamata a ce dama yana da ilmami da ilimi na addini, tunda harka ce ta addini, musamman dai a harkar aikin haji wanda rukuni ne ɗaya daga cikin rukunai guda biyar. To saboda haka babu shakka wannan yana daga dalilin da yasa muka ce nake faɗa cewa wannan aikin hajjin na bana wato aikin hajji ne wanda yake na musamman. Muna fatan yadda Allah ya haɗa mu a wannan mausimi, muna roƙon Allah, Allah ya karɓi wannan ibada. Allah ya karɓi wannan ibada. Jama'a da yawa suna zuwa, kowa zai taho sai a ce masa a yi mana addu'a, a yi mana addu'a. Wani ma da kayi waya ya san kana wannan ƙasa, babban abin da zai fara gaya ma, a yi mana gaisuwa gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan a yi mana addu'a. So saboda haka ashe kai da kanka ka san cewa ka zo wani guri mai daraja wanda wato sai waɗanda Allah ya zaɓa yake kawo su. To sai kai Allah ya zaɓe ka a cikin dubban al'umma, a cikin miliyoyin al'umma sai ya kawo ka. To babu shakka ba abin da zaka sai wa Allah godiya. Kuma jagororin da suka ɗauki wannan aiki, muna musu addu'a ta musamman, Allah ya biya bukatunsu, Allah ya saka musu alkhairi.
Ya ji hankali na cikin maganar ka bayan bayananka.
Na'am. Na'am.
Kamar cewa ka ɗauki tsawon shekara 21 baka zo aiki.
Gaskiya ne.
Mutum mai matsayi irin naka da karantarwa irin taka, ba kasafai na taɓa ganin irin haka.
Na'am. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Zan iya ce maka tsawon shekara 21 nan ba shekara.
Na'am. Duk shekara an zo. To ai dama haka lamarin yake.
Ubangiji Allah ya sanya daga bana har 20 da ba iyaka.
Amin. Masha Allah. To Allah ya sa haka.
Mutum ya dinga zuwa Akai akai wata falala ce.
Gaskiya ne. Sosai.
Ba abu ne wanda kowa ke so. Da ka yadda na so wa kai na maka fatan.
Gaskiya ne, akan kuma wannan akwai wani ƙarin bayani a cikin jawabanka, domin kaga kamar yadda shi wanda yake faɗakarwa, wanda za a ce an masa tambaya akan harka ta addini, ni yanzu ina bada labarin abin da ya faru a shekara 21, in ce a yanzu za a tafi jifa ga yadda za a yi, in za a je kwanan Muzdalifa ga yadda za a yi, in za a taho Mina ga yadda za a yi, ko daga ranar da za a taho daga Mina a taho Arfa shi ma ga yadda za a yi. So idan wani ya ce min a'a, ai ana tasowa tun kafin washe garin ranar da za a taho, to sai kai mamaki, ashe a'a, yanzu population yayi yawa, yanzu hanyoyi sun zama wasu iri. Saboda haka akwai fiqhul awwaliyat da ake faɗa, ko kuma annawazil, irin abubuwan da mustajiddat suna zuwa sababbi. To duk irin wayannan abubuwan suna da buƙata malami ya zamanto yana da ilmami da su, yadda in ya tashi ya faɗi tambaya aka yi masa ya bada amsa, zai zamanto abin ya tabbata. To saboda haka wayannan abubuwan su ne abin da nake kalla a cikin wannan tafiyar tamu, nake cewa wannan aikin haji na musamman ne. Kuma babu shakka daga ƙarshe shi jagora gaba ɗaya, Professor Abdullah Pakistan, babu shakka ya yi namijin ƙoƙari ƙwarai da gaske, domin akwai labarai kala-kala da suke ta zuwa na abubuwa da yawa da aka bujiro masa, ya nuna cewa a'a, a yadda za al'umma za su samu za su amfanu, kada a ƙara a gallazawa al'umma. Domin kamar yadda mu muka sani a Najeriya, abubuwa suna tashi, suna tashin goron zabi. Ba zai a ce a wannan shekara an je aikin hajji a miliyan 8, shekara mai zuwa ma a ce tana nan bata daga ba. An ce duk wannan dala tana tashi. To kaga duk wannan daga cikin irin ƙoƙarin da shi jagoran na hakon ɗin nan yayi, mana fatan Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan kuma yadda ya cika malamai, kaga shi yanzu ya fita haƙƙin Allah, ya fita haƙƙinsa, ayyukan da ya fita. Abin da ya rage shine su malaman da aka ɗauko da sauran masu kula da al'amuran su ma su tsaya, domin Allah zai tambaye su akan wannan aiki. Saboda haka muna fata wannan bawan Allah, Allah ya saka masa da alkhairi, ya biya bukatunsa, abubuwan da suka dame shi Allah ya masa maganin su, albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum.
Malam Matsatai, mun gode.